Assalamu alaikum jama'a, suna na Munirat Abdulsalam. Yau na zo in yi bayani akan cin tukuban sire. Mun taɓa yin wannan bayanin nan shekarun bayan da suka wuce. Kafin nan mahassada suka soke mana YouTube channel ɗinmu, so ina so in maimaita. Ina so ku pay attention, kar ku biye min da wasu abubuwan da yake faruwa on the side. But kafin mu shiga cikin cin tukuban sire, ina so in gaya muku akan cewa akwai zumbur shaka mike, sannan akwai maganin mata, sannan kuma akwai humura turare. Duka wannan product za ku iya samu su akan number wayar mu da yake jikin screen ɗin ku nan. Ku yi ƙoƙari kuma ku yi subscribing, ku yi liking akan wannan YouTube channel ɗin, saboda in ba ku yi subscribing ko liking ba, ba zai encouraging ina ci gaba da kawo muku sababbin shiri ba. Yau me nake faɗa? Cin tukuban sire. Ha! Kun san da cewa shi sire daɗi ne da shi ko? Amma kuma akan tukuba ake yin sire, ko ba haka ba? So kafin nan ka ji daɗin cin naman ka kuma sire, sai in ya gatsu da kyau da kyau, sai in kuma ya riga da ya yi laushi sosai a baki, ko ba haka ba? Kafin nan ka ji daɗin cin sirenka. Shi yasa muke gaya wa mata akan cewa su yi ƙoƙari su sayi maganin matanmu. Maganin matanmu ₦30,000 ne. Durin ki zai kama da siren Zamfara. Kun san ana cewa ana tsire ana nama, amma ba tsiren da ta kai na Zamfara. Zamfara ina gaisuwa. Anyway, in ana magana akan ci tukuban sire, ana magana akan mata masu katon duwawu, irin wanda duwawun su yake nan fanka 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 fanka. In ji wasu wai suna talla suka ce fanka fanka ba ta kilishi. To amma in duwawu yana nan fanka fanka mai gida, akwai wani maganan da ya wuce wannan kuma? Duwawun nan, abun da nake so da ke, in kina so a yi cin tukuban sire, juya mishi baya zaki. In kika juya baya, sai ki ɗaga duwawunki sama. In kika ɗaga duwawunki sama, in duwawun yana lilo, shine ake nufi da tukuban sire. In kin zo ba da duwawun, dole ki kwanta da kyau. In kika kwanta da kyau, sannan ya samu yana turawa, yana turawa, yana turawa. Kuma ki tabbata a lokacin da yake tsake maki bura, ki tabbata akan cewa kina kuka, kina kai kuma ka iya riƙe wannan tukuban duwawu ɗin nan haka in kana so ka ji daɗin shi, sannan ka tura, ka tura, ka tura, ka tura, ka tura bura. Ka ga ba abun ɗin da dabara. Ke ma kin ga ba cin gindi ba wai haka kawai kin shi ba, da dabara sosai kala kala a cikin shi. Kuma in ba ko ki je ki aje duwawunki ba ne kawai ke kina gadara kina da wanyan duwawu ya zo ya ci. Ke duwawunki babba ne, ya zo yana cikin hakan. Duwawun nan ta bayan nan sai kin girgiza shi. Sai ni kan wai mai ya kuke so in muku ne? Anyways, kun sani akwai consultancy, za ku iya ku biya kuɗin ku da ke da iyalinki, don ni ba na mace ita kaɗai ko namiji shi kaɗai. Kai da matanka zan iya muku consultancy yadda za ku faɗa irin style ɗin da ya fi muku daɗi da yadda kuke so ku yi shi. Amma kun san yana da tsada, saboda samun lokaci na ni ba ƙaramin aiki ba ne. Kuna son private consultancy, za ku biya 100,000, sai a zauna a muku private consultancy. Anything outside that, ba ruwanmu ne da Abdulsalam a ciki. Kun sani, money for hand, aiki da cikawa. And sai kuma menene nake so in faɗa? Ina son gaya muku akan cewa da Allah WhatsApp number ɗinmu wurin kasuwanci ne, ba wurin zuwa fasikanci ba ne ko neman samarai ko kawalci ko kuma tura vocal. Wurin ne wanda za ku zo in kuna so ku saya hajar mu, ko kuma kuna iya kiran layin ta waya. Definitely in muka ji kamar irin abin da kuke so ku saya ba wai kun zama very serious akai ba ne, ba wanda zai sai ya saurare ku, saboda kun ga kasuwanci muke yi, suna abun ɗin kenan. So dan Allah da Annabi, in kuka kira layin nan, za mu tura muku da option, sai ku faɗa wanne ne kuke so a cikin hajar mu. Maganin mata muna sai da shi ₦30,000. Zumbur muna sai da shi ₦20,000, ƙaramin shi 10,000. Sannan humura, turaren ƙanshi na jiki, muna sai da shi ₦10,000. Sannan akwai na su mallaka da na tsari. Kun san wa'annan in kun kira is based on special order, sai a yi ƙoƙari a kawo muku. Mata, bari in gaya miki wani abu. Ba yadda za a yi mijin ke ji daɗin cinki ko kuma duwawun ci ya yi miki kamar tukuban mai sire. Komin yaken duwawun ko kuma yaken shi ya yi kama da tukuban mai sire, in dai har duwawun nan naki ba kya iya wanke shi, ki scraping scraping. Akwai mazan da suke son wurin da gashi. Za ki wanke gashin nan, Ki saka mishi baby oil daidai saman, saboda can kasa baya son oil, baya son komai. Na sha gaya muku kuma zan kara maimaitawa. Can cikin can ramin din, wanke shi da ruwa ya isa. Kar ki sa mishi komai, kar ki saka mishi komai, shine yake kawo infection. Shi karan kanshi yana da abin da ake kira self cleansing. So ki ƙoƙari a koda yaushe ki tabbata can kasa ɗin nan yana da tsafta sosai. Sannan ba ku kalli wannan video din, dan Allah dan Annabi ku ga ɗan uwanku su zo, especially mazan din. Za mu yi magana akan wani abin da yake da muhimmanci, wato istima'i, saboda na ga mutane da yawa, samarai da yawa suna istimina'i kafin nan su yi aure. So za mu yi bayani akan maganar istimina'i da yadda yake taimakon maza da yadda yake cutar maza da irin like advantage da disadvantage din shi, sannan da problem din da zai iya occurring in har kana istimina'i kafin nan ka yi aure. So ku saurare ni, ku biyo ni akan wannan video kashi na biyu. Sannan in akwai wani wannan abin da kuke so ku sani outside business din ko wani abu makamancin haka, kuna iya ku yi contacting ɗina ta waya. And then muna karɓar contribution saboda biki na ya kusa. Na ga muku nan da wata 2 muke magana. So duk wanda yake so ya turo contribution na murna zan yi aure, zai iya turo da kuɗin shi akan 0021642480, GT Bank, Munirat Abdulsalam. Now dukkan transaction ɗin da za ka yi akan kayan mu, ka tabbata ta wannan account number ne. Ba mu hand to hand delivery, ba mu da office, ba mu da office. So ku saurare ni sai na da muku akan bayanin istimina'i. Na bar ku lafiya ko take care, love you, bye.